Wato ita wannan suratul haqa Makka ta sauka, hiya ihda aw ithnatani wa khamsuna aya, aya 51 ce ko 52. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa, ithbatu da'awati al-haqati thabita, tabbatar da kira wanda yake tabbatatta, domin wato kiran Allah tun a abin nan, tun lokacin Adam da ya ce alastu bi rabbikum, kira ne yana nan ana ta ko karrarawa. Wa hiya da'awatu ila Allah, shine kira zuwa ga Ubangiji tabbatacce. Wa tauhidi, da kadaita shi fil uluhiyyati war rububiyya, kadaita shi ga cewa shi ɗaya ke ba da dokoki kuma shi ɗaya da komi. Wa nabi ay ayi nau'in min musharakati lahu, duk abin da yake zai tarewa ga Allah a kore shi ta'ala fihi ma, wato cikin abin nan, cikin rububiyya da uluhiyya. Wannan shine su abin da sura za ta karantar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaqa, kira na gaskiya. Kun gane ko? Wato wani a kiran gaskiya shine la ilaha illallah allati da'a bi hal anbiya'un nasa ila Allah, da ita da wannan la ilaha illallah annaba sun ka kire mutane zuwa ga Allah. Kun gane ko? Malhaqa, menene ka san iyakar girman wannan kalma, wannan kira ka san iyakar shi? Wato don girmama al'amarin shi. Wa ma adraka, me ya sanar da kai malhaqa, menene wannan kira babba wanda a tabbatacce, ziyadar ta'zim li sha'aniha. Kun gane? To ci gaba.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
To komi na nan kira ne wanda ya ki karbawa ga musibar da attahe. Kazzaba samud, samudawa sun ƙaryata, haka nan adawa sun ƙaryata bil qari'a, kira, wato kira na ƙarshe, bidda'watil haqa li'annaha taqra'u qulubal mushrikin, domin da duk an kace la ilaha illallah duk sai su rigita. Kun gane ko? Ta kwankwashi zukatansu. Idza du'u ila kalimati la ilaha illallah wa tarki ma siwa, da bana abin da ba ita ba, min diyanatihim al na addinin su wanda yake ba da kyawu. Ko kuma wato abin nan, kira na abin nan, busawa ta biyu lokacin da an ka tashi, kaga sai su hirgita kuma. Duk kira ne na Allah guda, sai dai yana ta tajaddudi. Kun gane ko? To ci gaba.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Fa amma samud, amma samudawa waɗanda sun kaki karɓa kira, wa uliku bi dagiya, sai an ka halaka su da tsawa wadda yake mai ƙetare haddi. Ai al mujawazatul haddi fi shidda, an kai mu tsawa guda da sun kaki karɓa kira sun ka halaka. To wa amma
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Wa amma adun, amma su kuma adawa da an ka kire su ka ki, fa uliku, an ka halaka su birihin sarsarin, da iska wanda yake mai tsananin sauti, atiya wanda yake mai tsananin ƙarfi, daga ata ya ƙetare haddi ga ƙarfi, ai qawiyatun shadida ala adi, mai ƙarfi akan adawa, ma shiddatin wa quwwatin, ko da yake mutane ne masu ƙarfi, amma wannan iska ya fi su.
Atiya.
Atiya mai tsananin ƙarfi.
An sa babu.
Eh, ba ati ba, ba atiya. Ci gaba.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sakharha alaihim, wato Allah ya hore iskan nan akan adawa, wato arsalaha bil quwwati wal qahri, an aiko da ƙarfi alaihim akan sab'a layalin, wato dare bakwai, wa thamaniyata ayyamin, da kwana takwas, wato dare bakwai da kwana takwas ana ta yi musu wannan iska mai tsanani. Awwaluha min subhi yawmil arbi'a, farkon yini, wato daga asuba ta ranar Laraba, li thamanin baqina min Shawwal, har zuwa ga kwana bakwai wanda ya saura daga Shawwal. Wa kana fi ajaz shita, wannan ƙarshen ɗari jaura.
Jaura.
Eh.
Jaura sai da shanu, jaura kuma iska mai sanyi.
Jaura, eh, to.
Jaura. Ta ce iska mai sanyi.
Eh, mai tsanani.
Jaura kuma korarsu akai kurmi.
Asha. Husuma ko wato jere, waɗannan kwanuka jere, fatar alƙawma fiya sar'a, sai kana ganin mutane cikin wannan iska mai tsananin sanyi, sar'a duk sun faɗi, ko halikina suna halakaku.
Ka annahum ajazu nakhlin khawiya, kamar dai su guntayen itacen dabino ne waɗanda yake sun faɗi, wato kwance, kowane mutum gashi kamar guntun dabino ya kire ya faɗi. Fa hal tara lahum
فهل ترى لهم من باقية؟
Fa hal tara lahum min baqi, kaga saura gare su? Babu. To abin da yasa an kai musu wannan don sun ki karɓa kira ne fa. Kun gane? To wal jawabu la, babu saura. Waja'a fir'aun.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Waja'a fir'aun, bayan haka nan kuma fir'aun ya zo, wa man qablahu, da wanda a gabaninsa na al'ummomin da na gabata, ko kuma wa man qibalahu, da wanda a tare da shi, sojojin da a tare da shi da ƙarhinsa da komi, yake karɓa kira. Wal mutafikatu, haka nan mutanen Lutu kuma waɗanda ke ƙasar su an birkice ta, da an ka kire suka ki karɓa kira, an ka abin nan, su dukansu sun taho bil khati'a, da lahi babba. Wato kullun Qur'ani ya ce khata'a, wato yayi zunubi babba, yayi da gangan kenan. Amma ya ce a khata'a, wato ya kuskure. La tu'akhirna in nasina aw akhatana. Amma khata'a wanda yake ismul fa'il khati, da gangan yayi. Kun gane ko? To fa akhadahum.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Wato Fir'auna da wanda tare da shi da mutanen Lut waɗanda sun ka taho da duk sun taho da babban laifi, su fa asau rasulun rabbin, sun ka saba ma manzon ubangijin su wanda ya kire su. Wato kenan suka saba ma Lutu kuma suka saba ma Musa fi takdhibid da'wati al-haqa, ga ƙaryatawar kira wanda na gaskiya. Wa akhadhahum akhadhatan rabi'a, sai Allah ya kama su kamu wanda yake mai ƙara tsanani kullun kullun, wato ƙaruwa yake yi. Kar shine rabi'a. Inna lama dagal ma.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
To ku waɗannan jama'ar da ai yanzu ku tuna, inna lama dagal ma, lokacin da ruwa ya ƙetare haddi, wato lokacin da abin nan Nuhu ya taho da kira tabbatacce, dangin uwayenku sun ka ƙi karɓa ko sai mun ka taho da ruwa wanda ya ƙetare haddi. Hamalnaku, mun ka ɗauke ku, mun ka ɗauki ubanninku, idza antum fi aslabihim, domin ku suna kuna cikin tsatson su. Kun gane ko? Mun ka ɗauke ku fil jariya, cikin jirgi. Ku tuna ni'imar da mun kai muku, an kashe baffanninku da sun ka ki karɓa kira, ku kuma da ubanninku sun ka karɓa kira, mun ka ɗauko ku cikin jirgi. To as-safina allati amalaha Nuhun wa naja ko wa naja huwa man kana ma'ahu, shi ya tsira da wanda tare da shi fiha ciki, wa gari kalbaku na saura sun ka nutse. To ku tuna wannan fa, kada ku ki karɓa kira yanzu. To ci gaba.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
To wannan aiki da mun kai, mun ka tsar da ku cikin abin nan, mun ka tsar da ku cikin jirgi, linaj'alaha, don mu sanya wannan ai tsar da mu'minai da mun kai da halakar da kafirai da mun kai da ruwa waɗanda sun ka ƙaryata kira na tabbatacce, wannan don mu sanya shi lakum tadhkira, ci zan wa'azi gare ku kullum in kun tuna wanda yake karbawa ga yadda ake masa. Wata hiya udhunun wa'iya, sannan kuma kunne mai har da cewa ta tsare wannan abu. Kun ji an yi haka nan ko? To ku tsare cikin kunnuwanku don abin nan ku saba ma kira. Ana cewa wa'a ya ɓoye abu cikin rai kamar jikka. Wal iya wal hibzu fil wi'a'i. Kun gane? Thumma zakara fi ma yati. Wato sannan ya ambata ga abin da attafe a hawali yawmil qiyama, halayen ranar kiyama, wa kaifa yanqasimun nasu, yadda mutane ke kasuwa bin nisbati lin qiyadihim lid da'wati al haqa. Ranar kiyama in ta tawo za mu fi ma yati, wato zai ambata ga ayoyin da attafe halayen ranar kiyama, wa kaifa yanqasimun nasu, kamar kuma yadda mutane sun ka kasu bin nisbati lin qiyadihim lid da'wati al haqa, wato in an ka lisafa su ga abin nan ga kasuwarsu, ga wanda ya karɓa kira na gaskiya da wanda a duniya, wa adam in qiyadihim la, da wanda yake bai karɓa kira ba. Fa qala ta'ala fa idza nufiha.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
To fa idza nufiha suri, an kai busa cikin ƙaho, kun ga shi ba kiran ne. In an kai busa cikin ƙaho na batun wahida, busawa guda, wato ita ake ce makari a ta ƙarshe, domin waccan na farko in an yi Wato abin nan kira ne, amma ran ɗaya aka kira ya sai jikunkuna su mutu, sai kowa ya mace, a zauna wajen shekara 40 shiru. Sannan bayan haka a yi kira na biyu har da jikunkunan kenan da a haɗa su. Wato in an kai wannan kira na biyu na batun wahida, kun ga ba ambaci na farko ba don ba mu da wani tasiri nan. Wannan na biyu nan ne muke dan tasiri mu tashi. To in an kai bushi cikin ƙaho na fatun wahida, wato lil fasl bain al khalaiq, don abin hukunci tsakanin talikai, wa hiya thaniya, ita ce busa ta biyu. Wa humilatil ardu.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Wa humilatil ardu, an ka ɗauke ƙasa, wal jibal, da duwatsu, fa dukkata dakkatan wahida, an ka nike su nikewa guda, wato duwatsun da a ciki da farango da menene duk an ka maishe su bai guda. Fa yawma idin, wato har duniya kenan ma ta karɓa kira ita ma kanta. To fa yawma idin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Fa yawma idin, a ran nan waqatul waqi'a, mai aukuwa sai ta auku. Wato ranar kiyama kenan. Wato ran nan ne ake bambantawa ga wanda ya karɓa kira da wanda bai karɓa kira ba. Wan shaqqatis sama'u.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
To wannan kira da na biyu, sama ma wan shaqqatis sama'u, sama ta tsage. Wa hiya yawma idin wahiya, ita sama a ran nan mai rauni ce, mala'iku su sauko. Wal malaku.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
To wal malaku, sannan mala'iku ala arja'iha, bisa ga sasannin sama su yi ta saukowa. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. A ran nan wato mala'iku takwas suna ɗaukar al'arshin Ubangijinka a kansu, akan mala'iku almazkurin da an ka ambata. Kun gane ko? Aw min sufin, wato ko safun mala'iku takwas suna ɗauke da al'arshi. Abin nan sama ta tsage, duk mala'iku sun sauko, mutane an tara su wuri guda, ƙasa an maishe ta sahu guda, kowa ya karɓa kira dole. Shine babban kira na kira busa ta biyu. Babban tsoro. To yawma idin.
يومئذ تعرضون لا تخفي منكم خافية.
Yawma idin turadun, ran ana gitta ku wato ga hisabi. La takhfa minkum khafiya, duk abin da yake zai ɓoye ba zai ɓoye ba ran nan ga Allah. Min sara'irikum, na asirranku na cikin zuciya, allati tukuna, wanda kuke boyewa, kuke ɓoye su fi duniya. Wa tadhunnuna annahu la yatlu ala, kuna zaton ba wani iya sani, ba wanda ya sani, Allah bai sani ba, to ran nan ba abin da zai boyu. Aw la takhfa ala ahadin khafiyatun, ko ran nan wata mai ɓoyewa daga cikin asirranku ba ta ɓoyuwa ga kowa, komai abin da kun kai ba ga Allah ba ma kowa sai ya gani. Allati min haqqiha an takhfa, wanda yake haƙƙin su ta ɓoye fi dari duniya, a lokacin duniya, domin kun yi ɓoye. To can lahira sai a bayyana, gashi an rubuta a abin nan, dama akwai kasa da yana nan yana ɗauka, sannan bayan kan yanzu an rubuta karanta. Hadha min al ahwali, wannan wajen tsorace tsorace. Wa ma min jihatil hisabi, wajen hisabi wanke samin nasu da kaso mutane ila firqatan zuwa ga kashi biyu. Fa qala ta'ala, wajen tsoro ga da abin yake, to wajen kaso mutane fa gashi nan, fa ma man utiya.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
To fa ma man utiya kitabu, amma wanda an ka ba littafinsa bayan an yi hisabi an gama, wanda ya karɓa kira da wanda bai karɓa ba, to wanda ya karɓa kira da shi an ka fara. Wanda an ka ba littafinsa ga hannunsa, an ka ce ga littafin ka na hisabin ka, ka karɓa kira duniya, An ka ba shi ga dama.
Hannun dama.
Ko ya kulu, sannan ya ce yana nuna ma sauran jama'a danginsa waɗanda sun kai fasin tare, ya ce ha um qra'u kitabi, ku amsa ku karanta littafi na, wato yana murna, ga digiri na na samu, ga certificate ɗina, ikra kitabi, ku karanta littafi na. Wannan tanazafi ha um qra'u, ku amsa ku karanta littafi na, na karɓa kira sosai. Wa huwa fi shat amin. Wa huwa.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Dama ni na yi zaton, wato na tabbata a ni mulaƙin hisabi, mai gamuwa da hisabi na ne, don haka na karɓa kira kamar yadda Allah ya ce gwargwadon iyawata. Wa huwa fi ishatin radiya.
وهو في عيشة راضية.
Fa huwa, shi a ran nan, fi ishatin, yana cikin rayuwa radiya wadda yake yardar da Yarda bi sahibu, mai ita na yarda da ita. Wato yana nan shi na cikin natsuwa hankali, ya samu certificate sai samu aiki aljanna da zama.
Zama har abada.
Eh, fi jannatin.
في جنة عالية.
Fi jannatin aliya, cikin aljanna wadda maɗaukaki a wurin ta maɗaukaki ne, li'anna fi sama'i sabi'a, cikin sama ta bakwai take, wa murtafi'a aidan, kuma maɗaukaki fi darajati, ga darajoji, wal amniyati, da gine-gine, wal ashjari, da itace, wuri maɗaukaki. Kun gane ko? Don akwai jin daɗi ciki. Ana cewa gida maɗaukaki na cewa wato akwai ni'ima ciki. To ciki mu ci gaba.
قطوفها دانية.
Qudufuwa da ne itacen, ƴaƴan itace da nena kusa suke, qariba, ya tanawalu hal qa'im wal qa'id wal muntaji. In kana tsaye kana ɗiba ka ci, in kana zaune kana ɗiba ka ci, in kana kwance kana ɗiba ka ci, ba sai an kawo ma ba.
Sai an zunguro.
Eh, fa yuqalu lahu.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
A ce musu kuma kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hani an da jin daɗi, bima aslabtum, saboda rancen da kun ka bayar, fil ayyamil khaliya, cikin kwanuka wannan shuɗe da kun ka karɓa kira, abin da kun ka bayar rance, to ku ci yanzu, ga sakamako an biya ku.
A sauran tashi.
Eh, ba sauran tashin hankali. Allah sa mu ciki. To wa amma man utiya.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
To ga na biyu, wa amma man utiya kitabu, wanda an ka ba littafin sa bishimali, ga hagunsa, ya ki karɓa kira na duniya, yanzu an yi hisabi, abu ya lalace, ya faɗi, bai ci jarrabawa ba. Saboda haka in za a bashi ya mika dama, ce a an ki, sai shi kuma ya ki ba da hagu, sai a kama hagun a tura cikin ƙirjin shi har baya ya karɓa haka nan a bashi. Fa ya kulu ya laitani lam uta kitabiya, ni kan ba ba da littafi na bayan an hana ni littafi. Da kuka ya ce shi ba bashi ba, ko hacen kenan bai son a gani. Walam adari.
ولم أدر ما حسابيه.
Walam adari ma hisabi, ni ba san hisabin da an kai min ba. Kun gani ya sani abin da bai son aji.
Ya ɗan makaranta ne.
Kamar yan makaranta in ya yi fasin zai kawo ma, in bai yi ba sai ka ga riƙe. Ya amin ya laita ha.
يا ليتها كانت القاضية.
Ya ga dai ɓoye abin bai yiwuwa, ya ce ya kai ton yadda hali yake, da dai ya zan da na mutu dai da ya yi min daɗi, da ta zan mai kashe ni in rasa raina gaba ɗaya ba ta yarda ni ba, da ya fi min daɗi. Ma a gana.
ما أغني عني ماليه.
Ma a gana an maliya, dukiyata da ni tara a duniya wadda ta hana ni karɓa kira ba ta wadatar da ni da komi ba.
هلك عني سلطانيه.
Halaka anni sultana, ikon da aka gare ni na duniya ne ya sa ni ki karɓa kiran Allah, halaka anni, wato ya ɓace min, ban gan shi ba. Kun gane ko?
خذوه فغلوه.
To sai a ce bayan ya yi wannan ƙarairayi duka, ya yi nadama kuma, sai a ce ma mala'iku khuzuhu, ku kama shi. Eh, ƙwarai, fagullu, ku kukunce shi, ku gama hannayensa da wuyansa da abin nan, fi unqi fil gulli, cikin kukumi a daure. Summal jahima.
ثم الجحيم صلوه.
Summal jahima sallu, sannan wutar jahannama ku ƙone shi ita. Wato kenan ba wata wuta ba sai dai ita.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Summa fi silsilatin, sannan cikin sarƙa kamunta tsawonta 70 zira'in, kamu 70 na kamun mala'iki. Fasluku, ku sa shi cikinta. Ay adkhilu, ku sanya shi fiha ciki, ba da idkhalihi nar, ba an sa shi cikin wuta. Walam tamna ilfa'i min wannan kenan, ga wannan wuta na kuna shi, a ce kuma cikin wannan sarƙa kuma a sa shi don kada ba shi shura shi sanyi.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
To don me an kai masa wannan musiba? Thumma zakara ta'ala asbabul kufri bima talammanathu da'awa alhaqa, wato sabubban kafirci ga kin karɓa wannan kira na gaskiya.
Faqala, abin da yasa an kai masa haka nan, innahu kana la yu'minu billahi al-azim, wato ya zan bai imani da Allah wanda an mai girma. Ay al-kafir alladhi yuda kitabu bi shimalihi, ya zan ba imani da Allah wanda an mai girma, shi yasa wannan abu ya same shi. Yanzu ake faɗa muna nan don kanmu. Eh, menene? To ci gaba. Wala yahuddu
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala yahullu ala ta'amil miskin, kun bai kwadaitar da mutane ga ci da miskini. In ya gaza a ci da miskini sai ya ce kore su, kar ka abin nan. Kun gani ko cewa kada a kore a hana su, ba laihi a yi musu gida, amma kada a ce a hana su. La ya hamilu nafsu, bai ɗauka kansa, wala ya haduru gaira, wala yuharidu gaira, kun bai kwadaitar da wani ala bazli dami bisa ga ba da miskin abinci ga miskini. Wa udifa lil miskin li'annahu haqqun lahu, an ce abincin miskini domin haƙƙin sa ne, yastahiquhu min al-aghniya, domin shi miskini ya cancanci wannan haƙƙi daga wadatattu. Min limni mutawiyatil kalimati al, wannan kuma yana cikin abin da kalma ta kira ta gaskiya ta kunsa. Faman tarakahu kafara biha, duk wanda ya kici da miskini kamar ya kafirta da kiran kenan.
Amma ai ci da su daban, kuma korar su daban, a tara su wuri guda daban.
Eh, amma duk kalmar ta gaskiya ta kunsa.
Waɗanda ke yawon nan haka, su ba su ne aka ce masakin da ake ci da ba, ya kamata a tara su wuri guda.
A ci su daga baitul mali.
kowa da kowa ya sani a ci da su, shi daidai.
Haka ne.
Ba a bar su haka cikin mutane.
Eh, kuma abin kuma a ba da kuɗi daga baitul mali a ci. To wanda bai yin fa kuma bai ba da haƙƙin nasu.
Wannan shi zai ji can.
Shine muke magana. To walaysa lahul yawma.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
To ba shi yin waɗannan abubuwa da shi a sababin kin karɓawa shi kenan ko? Walaysa lahul yawma hahuna hamim. To saboda haka wato bai da wani masoyi a nan yau lahira. Babu wani masoyi gare shi, qaribun yantafi bihi, bai da wani masoyi wanda zai amfani da shi. To ci gaba.
ولا طعام إلا من غسلين.
Wala ta'amun, bai da wani abinci kuma, ba wani abinci da za a bashi sai dai na wani abinci gislin. Kun san gislin ko menene? Ruwan kurji na mutanen wuta. Aw shajarun fiya, ko wani icce ne mai wari. La yakuluhu.
لا يأكله إلا الخاطئون.
La yakulu, ba mai cin wannan icce ko waɗannan ruwan kurji gislin illa al-khaduna, sai masu laifi, kafiru, waɗanda yake abin da masu kure, masu laifi. Huwa khadi'un ko min babi alima khadi'un. Kullun Qur'ani ya ce khata yayi laifi kenan. A khata shine ya kuskure, wato kenan yayi da gangan. Fa'alahu ghayra ko in an ce a khata'a fa'alahu ghayra muta'ammidan, amma khata'a yayi muta'ammidan. ثم أثبت فيما يأتي أن القرآن هو نفس الدعوة الحاقة الثابتة من عند الله. Abinda attafi ya nuna kenan Qur'ani ainihin shine kiran ad-da'watul haqa, ga sifa shi nan. Ci gaba.
فلا أقسم بما تبصرون.
Allah ya rantsuwa ya ce ba sai na yi rantsuwa da abin da kuke gani ba, wa ma la tubsirun, da abin da ba ku gani.
وما لا تبصرون.
Ba sai na yi rantsuwa da abin da kuke gani ko da abin da ba ku gani ba, ko abin da kuke iya fahimta da abin da ba ku iya fahimta, ba sai na yi rantsuwa ba. Innahu
إنه لقول رسول كريم.
Shi wannan Qur'ani wanda yake ya ƙunsa kira abin nan tabbatacce, wato lalle Qur'ani ne abin karantawa, maganar manzo ne mai daraja. Wato ai qalahu risalatan anillahi, ya faɗe shi manzanci da manzanci daga Allah. Wa wasafa rasul bi karimi, ya ce abin nan manzo mai daraja, ai alallahi, mai daraja ga Allah. Fa huwa gayatul karam, shine a ce yana da daraja ga Allah. Alladhi huwa al-abdu ko bu'udu shine nisanta an masawi'i akhlaqi, daga muyagun halaye. Wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kaunuhu kariman ala Allah yamna'uhu an yansiba al-kadhiba ila Allah ta'ala. Da an kace maganan manzo ce mai daraja, ku diba in manzo mai daraja ne an aiko shi ga wanda ya ba shi daraja, yana yiwa ya ƙara wani abu? Domin ya ƙara wani abu zai hidda shi, ya rasa darajar kenan. Ashe kenan wannan ya nuna Qur'ani kamar yadda ya hito daga Allah haka ya zo muna, babu ƙari. Kun gane ko?
Wannan aya wasu sukan ce wai a rasulun ai Jibril ba ana nufin.
Eh?
Wasu sukan fassara wannan aya cewar a rasulun ɗin nan wai ai Jibril ake nufi ba
Kaddara ko Jibril ne, ba karimun ba, ya rage wani abu, bai tsoron ya ƙara a amshin. To ci gaba.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
To kuma a nan a jingina ga annabi yayi a jingina ga Jibril, domin Jibril haka yake kamar abin nan manzo ne daga sarki zuwa ga hakimi. Kaga hakimin da an kai shi zartarwa zai yi, an kai masa don ya zartas. Shi ko wannan ɗaukowa ɗaya daga nan ya kai nan. Kun gane ko? Ashe kenan wanda an ka kai ma ya yi daraja, don shi ba kaiwa ɗaya zai yi ba, har zartarwa zai yi. Kun fahimta ko? Wa ma huwa bi qawli sha'irin, saboda haka shi Qur'ani ba maganar mawaki bace kamar yadda kuke cewa ku waɗanda ba ku yarda da Qur'ani ba. Qalilan ma tu'minun, imanin ku haka ɗan ne. Ai li inadikum, don tsaurin kan kulli zuhuril farqi bainal Qur'ani wa shi, domin akwai bambanci tsakanin Qur'ani da waƙa. To ci gaba.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Wala bi qawli kahin, kuma Qur'ani ba maganar boka bace. A qalilan ma tazakkarun, amma tunawar ku kaɗan ce. Ai ahwaluhu ko anna ahwalu tana tunawar ku cewa halayen annabi abin nan sun saba ma hanyar boka, tunawar ku ga wannan abu kaɗan ne. Wa anna ma'anil qur'ani tunafi ma'anil kahana, kuma ma'anonin qur'ani sun saba ma ma'anonin magana mai bokanci, tunawar ku ga wannan kaɗan ne. Alqira'atu bi ta'fil fi ilayn wa fi qira'atin bil ya'i fihima wa ma yu'akkidu lil qillati, ma yu'akkidu lil qilla, wa kaɗan ne. Wal ma'ana annahum amanu bi ashiya, wato ga ma'ana sun yarda da ƴan abubuwa kaɗan, in yayi daidai da son zuciyar ce eh, in an ka saba wani ce a'a, ya ta da hankali. Kun gane ko? Tazkuruna ha mimma ata bihi nabi sallallahu alaihi wasallam min alkhairi wasilati, na alkhairi da sadar da zumunta da kamewa kai, walam tukuna anhum shay'a. Wannan dan abu kadikin imanin nan kaɗan da wanda sun ka yarda da shi bai amfani da su da komai. Saboda haka in mutum ya ce ina sallah ina azumi amma sauran ayyuka in yadda nake so, wannan sallah shi ba ta da amfani gare shi ga komi. Ko da guda ya bari ya ce wannan kan ina yi yadda ni ga dama, duk saura 100 in ka ce guda ba kai duk sun ɓaci, amma 100 ɗin nan in ka yi guda ka ce shi ɗaya nake iyawa, saura Allah ya ba ni ikon cikawa, duk sai a cika ma. Kun gane?
العالمين.
Kuma wannan Qur'ani saukarwa ne daga Ubangijin talikai, kama huwa bi lafzihi wa ma'anihi, da lafzinsa da ma'anoninsa, laysa li ahadin illa Allah fi shay'un. Masu cewa abin nan Qur'ani ko magana Allah babu takadimi babu ta'khiri babu wannan duk abin nan baya da kyau. Yadda ya taho ga Allah haka ya taho har yanzu nan. Wanda an ka ce da annabi ya kaka wata magana alaina ya jingina gare ba la sashen maganganu kala anna malam na qulhu, ya samu wata kalma ya dan soka ciki wanda yake ba mu mun ka faɗa ba da shi ya kaka, la akhadna minhu. To ci gaba.
لأخذنا منه باليمين.
Wato da ya dan kaka wani abu ya soka ciki da gangan, la akhadna minhu bil da mun kama shi da dama, hannu mai ƙarfi, bil quwwati wal qudra, da mun kama shi da ƙarfi. Thumma laqadana
ثم لقطعنا منه الوتين.
Thumma laqadana minhu alwatin, da sai mu yanke masa kuma laka wadda za ta hada ƙwaƙwalwa da sauran jiki. Niyat alqalbi ita ce abin nan laka wadda ta hada zuciya da abin nan da ƙwaƙwalwa. Wa huwa irqun muttasilin bihi, idan quti'a mata sahibu, yanka yanke shi mai shi sai ya mutu. Sai inda ya ƙara wani abu mun ka kama shi da dama za mu yanke wannan daga gare shi. Wa ma minkum min ahadin.
وما منكم من أحد عنه حاجزين.
To sannan kuma da duk kun taru gaba ɗaya don ku tsare shi daga gare mu ba ku iyawa. Kun gane ko? Ba mai iya ba ku iya tarewa abin nan yi mai azaba da gare mu in ya kaka wani abu. Li'anna ahadan fi siyaqin nabi bi ma'anal jami'i, an ka ce hajizin, ba cikin ku duk da kun taru ku don ku tsare shi ba za ku iya ba. Kun fahimta ko?
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wannan ya nuna kenan Qur'ani yadda an ka kawo mu annabi haka ya kawo mana shi, ba da ya ƙara komi ciki ba. Wa innahu lalle shi Qur'ani wanda yake shine kira na Allah, la tadhkiratun lil muttaqin, kuma wa tunatarwa ne ga masu tsoron Allah. Ba yanzu an ka fara yi ma shi ba, tun zamanin Adam an yi ma ka karɓa, sannan kuma kowane annabi zakwa yake ya kira mutanen sa ya tunatar da su. Haka nan Qur'ani tunatar da kai ga wancan tsohon kira. Kun gane? Amma ba mai tunawa sai masu tsoron Allah.
Amin. Wa inna
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Wa inna lana'lamu, wato Allah ya ce mu kuma haƙiƙa mun sani lalle daga cikin ku akwai masu ƙaryatawa. Suki.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wa innahu, shi qur'ani hasara ne, bakin ciki ne ga waɗanda aka kafirai, waɗanda sun kaki gaskata shi, wato sun kaki karɓa kira gare kiransa, wato ya zan bakin ciki gare su. Allah tsare mu.
وإنه لحق اليقين.
Kamar yadda ya zan lada ga masu gaskatawa, haka yake zama azaba ga masu ƙaryatawa. Wa innahu, shi kuma qur'ani, la haqqul yaqini, shine gaskiya wadda a tabbatatta. Ai abin nan lil yaqinin haqq, wato ita ce ta gaskiya. Wa haqqul yaqini fawqa ilmi al yaqini. In an ce ilmul yaqini, wato ilmi wanda ka tabbata, to haqqul yaqini yafi abu ya shiga cikin zuciyarka, babu abin da zai karkare shi. Wa qala Ibnu Abbas huwa qawluka al yaqin wa mahalul yaqin, tsintsan wato abin nan, dan babu yadda mutum zai iya yi shi ce abin nan ba gaskiya ba ne, ashe haqqul yaqini ne. Duk yadda ka so kuma abin nan, duk yadda mutum ya so ya karkatar da gaskiya, duk yadda ya iya dibara da ya faɗa, sai ma jahili ya ce jiya abin da ya ce. In kana son a gaskata ka faɗi gaskiya, in kana son a ƙaryata ka, mahi balidancin mutane zai da ka faɗi ƙarya sai ya ce ƙarya shike, ga abin da ya ce.
Kame kame ne.
Eh, haka ne. Wasabbi.
فسبح باسم ربك العظيم.
To bayan an tabbatar da kiran nan na gaskiya, an tabbatar da Qur'ani yadda yake tabbatacce, sannan an tabbatar da waɗanda bi kiran da waɗanda ba su bi kiran ba da sakamakon su. To kai abin da ya samu gare ka saboda Allah ya nuna ya ba da wannan abu ta hannunka ya Muhammad, ka yi tasbihi game da girmama Ubangijinka, wato al'azimi wanda an mai girma. Ay fa huwa a'zamu ni'matin min Allah ta'ala alayka, shine mahi girman ni'ima a kawo wannan kira a sa cikin hannunka.
Allah ya saka da alheri.
Amin. To zo.
Zai musulunta.
Mai musulunta.
Ni sunanka? Ibrahim.
Ka karɓa.
Alhamdulillah, da
Ka karɓa. Kuma
musulunci in ka shiga al'adunka na abin rayuwa ta al'ada ko mutum abin da Allah ya yi. Shi ne ma'anar Islam, ka miƙa wuya ga abin da Allah ya yi. Ka gane, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, duk dai abin da musulmi ke haka nan ga rayuwarka duka, komai za a yi ka yi kamar yadda Allah ya ce.
San ni mutanen ƙauye ne, muna mutanen ƙauye ne muna mutanen ƙauye
Allah ya taimake ka. Yi kalmar shahada, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Eh, ƙwarai. Bari in wani ya zo a baka da Allah kai hankali. Ka bar naka?
Wato wannan ka yarda kenan ba abin bautawa da gaskiya sai Allah.
Gobe na nan.
Kuma bautar nan kana yin ta kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana. In ka yi laifi ka tuba tsakaninka da Allah. Kuma wannan za ka ci gaba har da ka mutu. Sakamakon ka zai zan aljanna lahira in Allah ya. Ka gane? To kuma sunanka Ibrahim, kada ka canza, ya yi daidai da na musulmi. Ci gaba da shi. Ka gane? Yanzu ka zan ɗaya daga cikin musulmi. Ko me ya same ka ya same mu, ko me ya same mu ya same ka. Bayan haka nan ga 'yan littafai na koyon yadda ake ka yi to ga shi wannan abin nan teaching abin nan prayers, sannan kuma ga abin nan the meaning of abin nan glorious Quran, abin nan Iqamatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, su baka don ka tafi Allah ta taimake ka. Sai ka yi wanka yanzu kuma kada ka koma cin abinci sai rana ta faɗi. Ka gane? To shi ke sai ku.
Ba a ji sunan shi ba.
Ibrahim a sunan shi.
To an kalla ga waɗanda suka ba da sadaka.
To,